الله الله الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ينوى جماعة المسلمين، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillahi, alhazai suna tafiya ƙasa mai tsarki, mafiya yawa gaba ɗaya suna Madinar Manzon Allah. A wannan Madina albarkar annabin ta sami sunan, ba annabi ne ya sami albarkacinta ba, albarkar annabin ne ta samu sunan. Ya kamata mutane su dinga gane albarka, matsayi. Idan ka je wani gari, in ƙauye ne, kana Bakano, sai a dinga nuna ka a ce Bakano ne, wato daga birni ka zo. To Madinar Manzon Allah ta samu albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabawa da yawa sun wuce tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Annabi Isa alaihi salamu, amma Madina ba ta samu ɗaukaka ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya tafi Madina. Kuma abin sha'awa, ya gina masallaci shine na biyu a duniya bayan masallacin Makka, wanda idan ka yi sallah raka'a ɗaya kana da lada 100,000 irin na wani garin. Kuma haka wannan shi masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka yi raka'a ɗaya kana da lada 1000, in ba a nan kai ba ko a Makka irin na kowane gari, to sama kai kana da lada 1000, Makka 100,000, wannan 1000. Baitul Muqaddas, masallacin da Annabi Sulaimanu alaihi salam ya gina da wasu bayin Allah, in kai sallah a ciki kana da lada 500. Akwai Masjidil Quba'a, ina nan a Madina. Shi kuma idan kai wanka daga gida, ka sa rigarka mai kyau ko ka sa turare, ka je kai nafila raka'a biyu a masallacin, Allah zai baka ladan umra. Wannan nake so in ja hankalin 'yan uwa musulmai, dukkanin wanda ya tafi aikin haji, kada wani ya muku dabara ko wayo ya dinga ce maka ai aikin haji in ka je ma baka je Madina ba, ai ba komai in ka dawo gida. A'a, ya haƙuri. Abinci aka zuba maka, mu ɗauka irin abincin mutan da, ga man shanu, ga nama zuƙu-zuƙu, ga dage-dage. Sai wani ya ce ne in ka ci tuwon nan fa, ko baka ɗanɗani dage-dagen nan ka ci nama ba, da nan gurin man shanun ma ba komai, sai ka ƙoshi. Ai hararka zai yi, ga man shanu, ga dage-dage, ga nama, ka ce in ci tuwo kawai da miya? A'a. To yaya mutum zai je Makka a ce mara kar ka je Madina, ko baka je Madina ba hajjinka ta yi? Haba ‘yan uwa, kansila ne ko ciyaman ɗin local government zai gyara maka kwalbati, wanda da sai ka sauka a mota ko a keke ko a babur ka gangara sannan ka wuce. Ya zo ya ma kwalbati, ya yi gada, ya gyara, ka zo ka wuce da sauri. Sai aka ce ga can a tsaye ma suna gaisawa da wani. Ai ka tsaya ka ce masa ranka dai muna godiya, ai har na wuce aka ce ga ka na tsaya na gaishe ka. Kwalbati ya gyara maka. Rijiyar tuƙa-tuƙa ce wanda da da jaki kuke jawo ruwan, a sa igiya, a sa jaki yana ja saboda zurfin rijiyar. Sai wani ya zo ya maka tuƙa-tuƙa, haka za ka yi, haka za ka yi, Ka ɗebo ruwan kuma bai zube ya lalace ba, ka ce masa ka gode. Ina ga wanda ya sa maka famfo, kana gida, kana ban ɗaki, za ka kwance ka yi wanka, ba sai ka ɗebo a bokiti a rijiya ba. Wace irin godiya za ka yi masa? Haba ‘yan uwa, Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo maka da Alƙur'ani, Alƙur'ani nan dindi gaba ɗaya annabi ya zo maka da shi. Haba, haba. A ce ga inda yake gaisuwa tsakaninka da shi bai faru ba, baka kyauta wa kanka ba. Ba shi ne ba, a'a, kai ne baka kyautata wa kanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya min salati ɗaya Allah zai mar 10. Ka ci riba. Salati ɗaya ka yi mar, Allah ya yi maka 10. Ka yi mar salati 10, Allah ya yi maka 100. Ka yi mar salati 100, Allah ya yi maka 1000. Ka yi mar salati 1000, alƙiyama ta tsaya za ku shiga aljanna tare da manzo Allah. Kar ka yi mamaki, wanda ya bullo daga hanyar Hadeja, da wanda ya bullo daga hanyar Zaria, da wanda ya bullo daga hanyar Gwarzo, da wanda ya bullo daga hanyar Bichi, da wanda ya bullo daga hanyar ina ko Ɗanbatta misali, duk suka shigo cikin Kano gaba ɗaya, duk sun shigo Kano. Za ka shiga aljanna tare da annabi. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Wanda ya min salati ɗaya Allah zai mar 10. Ka ci riba. Shi salatin annabi wata irin falala ce da shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabiyyi. Amma ba a ce Allah da mala'iku suna karatun Alƙur'ani ba. A kai, wannan girma, wannan daraja ta isa. Inna Allaha, inna Allaha, tambayi malamai me matsayin wannan harfa guda uku, inna guda biyun nan, Allah da mala'iku suna salati ga annabi. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alai, ku sallama, ku salati gare shi, kuma ka miƙa wuya ba ka da ka masa. Babbar magana. Ai to, salatin Allah ga annabi Muhammadu ƙarin daraja, mala'iku su yi mar salati. Ka san wani abin sha'awa kuma kai mai sallah, ka zo shiga masallaci ka yi wa annabi salati, shi ma yana salatin yi wa kansa sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo mana da alƙur'anin nan, ya zo mana da sallolin nan guda biyar, ya zo mana da azumi na Ramadanu, ya kawo mana alkhairin lailatul qadari, ya kawo mana alkhairi da albarka irin azumin Ashura, ya zo mana da albarkar ranar Juma'a da daren Juma'a, har ya yi garanti ga wanda ya mutu ranar Juma'a yana mumini akwai wani alkhairi. Wannan annabi shi ya nuna mana yadda za mu kyautata wa iyaye. Kana kallon yadda saniyarka take haihuwa, raƙuminka yake haihuwa, akuya da tinkiya take haihuwa, kalli ihun da take yi da numfashi da linƙaya kamar za ta mutu, zulub ɗan ya faɗo. Ta yi ƙoƙarin tana lashe, Allah ne ungozoman, tana shashe, tana lashe shi, tana share shi, ya yi ƙoƙari ya tashi, tana ƙoƙarin jawo ta nuna masa inda nono yake, ya karɓa ya sha. Ba ta son komai ya taɓa shi. Annabi ya nuna maka yadda za ka kyautata wa iyayenka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Allah ya ce kar ku bauta kowa sai shi, a kyautatawa iyaye.
In dai dabba ta tausaya wa ɗanta, har ta jawo shi ta nuna mar inda zai sha nono ya rayu, kuma ba ta so ta taka shi domin kar ta yi masa illa. To yaya kai da mahaifiyarka? Yaya kai da mahaifinka? Sannan Ubangiji wannan annabin sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana da za mu yi zumunta. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddiu arhamakum. Uwa ɗaya, uba ɗaya, ubanku ɗaya, a'a uwa ɗaya, a'a uwa ɗaya, uba ɗaya, a'a dangin uwa ne, a'a dangin uba, a dangin kakanni, ku yi zumunci. Wannan annabin shi ya kawo mana, ya nuna mana abubuwa, ya ce na bar muku abu guda biyu, in kun riƙe har abada ba za ku hallaka ba: littafin Allah da sunnata. Ya bar mana ƙur'ani da sunnarsa. Wannan annabin ne ya ce al'ummata dukkaninku nan za ku shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ƙi. Ya Rasulullahi, waye zai ƙi? Annabi ya ce man ata'ani da halal jannata wa man asani da halal nara. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min zai shiga wuta. Alhazai bakin Allah, da zarar ka biya kuɗin haji aka kira ka kam ɗin alhazai ko na ina a Najeriya ko a duniya, ka fa zama baƙon Allah. Kana tafiya kan hanya kai tuntuɓe kafa ka ta fashe, Allah shi zai baka ladan wannan tuntuɓen, shi ya kira ka ka amsa ka je. A faɗuwa kai ka mutu a hanya, a mota ta yi haɗari da kai, shi kenan shahada. Allah ya kira ka ba gurin fasikanci ba, a'a Allah ne ya kira ka. Wa azin fil nas bil haji ya tuka rijalan, ka taho sai ka mutu, Allah ne mai masaukinka. In ka doshi Madina, fadar manzon Allah, malamai suna ta ƙara wa junansu sani, shin Makkan ce ko Madinan? Wani ya ce to Makka ɗakin Allah amma baya ciki, Madina ɗakin manzon Allah amma yana gurin a kwance. To wancan sallah da ibada, wannan girmamawa Annabi Muhammadu, tunda shi mutum ne ɗan uwa, ina da wannan Ubangiji ba maganinsa, amma fale abudu rabba hazal baiti. Yan uwa musulmi, da zarar ka sauka a Jidda, alhamdulillah ina cikin mai alfahari, ina wa sarkin musulmi godiya. Akwai wannan bawan Allah wanda wa ciyaman ɗin alhazai na da, Muhammad Bello, wanda ya ministan Abuja. Allah ya masa kyakkyawan sakamako na alkhairi, ya ƙara wa sarkin musulmi lafiya. Wata muna zaune na ce a'a, ni ko yanzu da sauka a Jidda ɗin nan ba za a nemi wata alfarma ba alhazai, tunda in an tashi daga Najeriya, in daga Legas ko daga Kano, lokacin ma ba a fara tashi daga wasu jihohi ba. Na ce idan aka sauka Jidda za a yi awa 3 kafin a fito, kafin a haɗa alhazai a yi ayari zuwa Madina za a ɗauki wajen awa 4, zuwa Madina za a ɗauki wajen awa 5 a hanya, wajen kusan awa 10. Me yasa ba za a yi wata hikima ba a roƙi alfarma alhazai su dinga sauka a Madina? Sai aka ce a wani ce a ƙala rawi ai kuwa. Sai Muhammad Bello ce wannan kusan wannan kai ni ma na kawo wannan abun a raina. In an tayi daga Kano awa 4:30 kan 5 ana Madina, ana fitowa ba zai fice 'yan awoyi ba, ga ka ga manzon Allah. An zubi da wajen awa 10 ta sauka a Jidda, fitowa a iyafar ɗin Jidda, je tsayawa neman mota wadda za a taho zuwa a Madina, tsayawa hanya a ci abinci, tsayawa hanya a yi sallah, sai an ƙara wata awa 10. Wannan cikin awa 4 5 kana kusa da manzon Allah. Kai jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina kwana 8 yayi akan hanya. Suna tafiya suna ɓuya da Sayyidina Abubakar, Saboda shakiyan Makka. Awa 4, 5 yanzu kana Madina. Ka gode wa Allah. Yaushe za ka zagi ma'aikacin alhazai? Yaushe za ka zagi wani mai fasfuna? Yaushe za ka zagi mai masaukinka? Ka ga wahalar da Annabi ya yi kafin ya zo nan? Kai wace wahala ka sha? Kana zaune a kan kujera da abinci, ga ban ɗaki, ka yi fitsari, ka yi bayan gida, ga ban ɗaki, a baka lemo, a baka ruwa, a baka abinci, har ma ka yi bacci, har ma ka dinga wani duba agogo, kana kai jirgin nan an kusa sauka ko? Kwana 8 Annabi ya yi daga Makka zuwa Madina. Ka yi haƙuri, aljanna tana da tsada, aljanna tana da tsada, ba ta da arha, amma tana da arha ga wanda ya yarda da Allah da manzon Allah. Alhazai baƙin Allah, ka kama hanyar Madina. Allah ya halicci wani mala'ika a kan ƙabarin manzon Allah. Allah ya sanar da shi sunayen duk masallaci. Idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala sabiqi lil haqqi nuruhu, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima. Kai wa Annabi salati, yana gaya wa manzon Allah salatin wani dan wani yayi maka salati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma ammar a maida masa salati daga gare ni, ma ina gaisuwa. Wannan ya tuna min wata rana mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullahi, ga Hadija nan za ta kawo maka dan wani abun tabawa. Allah yana gaishe ta, yana mata bishara da wani gida a gidan aljanna mai kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ya gaya mata, ta ce wa minhu salam. Wannan girma ya isa, wannan girma, wannan soyayya ta Allah da manzon Allah, ko kai shiru ka sallama, ko kai baƙin ciki ka wahala. Ɗayan biyu, ko ka sallama in ka je ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko ka wahala, kuma rayuwarka ta zama ta da albarka, kuma kai mummunan mutuwa. Kana tafiyan nan, mala'iku suna gaya wa manzo Allah ga su wani nan sun taho a ƙasa. Yadda kake gadara fa kana tafiya a jirgin sama, wallahi malam wani a ƙasa bai ke tafiya. Ya samu ɗan kayansa ya makala kamar irin iyayen mu Fulani, ya makala sanda a baya ina tafiya. A ƙafa yake zuwa Makkan, yana farin ciki, yana murna. Yadda kake tafiya a jirgin sama kana murna, haka yake tafiya a raƙumi, a doki, a jaki, a alfadari yake murna. To fa da ka shiga Madina, to ka sama ba irin garinku ba ne. Ba irin garinku ba ne. Ƙasar ma ba irin taka ba ce. Kuma ka tabbata akwai dokoki, akwai doka. Ni ɗan Fage ne, amma yanzu ina Nasarawa. Ina fita daga Nasarawa na shiga Fage, na shiga boda. Na bar bodan Nasarawa na shiga Fage. Daga Fage na tafi municipal. Na bar Fage na shiga municipal. To ka yadda cewa ka bar garinku, Madina da ka shigo yanzu fa Madina ce, Madinar manzon Allah. Ina jan hankalin masu wasan kwaikwayo, Madina ba gurin wasa ba ne. Ina jan hankalin masu wasan ɗaukar hoto na shaidanci, Madina ba gurin wasa ba ne. Ina jan hankalin mai shan ƙwaya kada ya je ƙofar NDLEA ya sha. Ina jan hankali, ina jan kunnen mai shan tabar wiwi, kai hattara zuwa bakin NDLEA, ka kunna tabar wiwi haka, kana sha kana kallon su, wulaƙanci ko? To za ka gaya musu an jima. Madinar za ka je ka yi wasa, Madinar Annabi? Manzon Allah ba abokin wasa ba ne. Da ka shiga kasancewa jikinka ba irin na ɗazu ba ne, yanayinka ba irin na jiya ba ne. Kana zuwa masauki ka sauka, Allah ne mai masaukinka.
Ka tashi ka je, za ka shiga wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama ta Babu Salam. Duk kuna gani a talabijin ana nunawa. Kana mai sunkuyi da kai, "Assalamu alaika ya Rasulullahi." Allahu akbar. Kana shiga ka samu guri ka yi nafila raka'a biyu, ka daga hannu ka yi addu'a. Ka zo gurin addu'ar, kuma ka zo inda ake amsa addu'ar, kuma ka zo wajen wanda ya isa a yi maka danshi. Ka zo gurin wanda ya isa a yi maka danshi. Wani babban mutum ya haifi ɗa ko ‘ya, ka zo kana roƙo, aka ɗauko babban riga da kuɗi ana baka dan jaririya ko dan jariri. An yi maka dan jariri, to ka shigo fadar Annabi, za a yi maka dan annabin. Wanda yake ganin bai da buƙata gurin Manzo Allah, ita fa inda za shi. Amma mu muna da buƙata gurin Manzo Allah. Eh, kuma muna son ceton Manzon Allah. Yaushe na bunƙasa, yaushe na yi ibada har ba na son ceton Annabi? Ashe har na isa ni ma? Kamar yadda manyan suka isa, la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna, ni ma in ce ban buƙatar ceton Annabi? Kai, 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 kai. Sallatawa an karɓa gaba ɗaya? Azumin da na yi duk an karɓa? Sadakar da na yi an karɓa? Shegantaka da iya shege da kini bibi, an yafe ko ba a yafe ba? Kai, kai, hattara kaji. Idan kana son kare kada ya maka haushi, tsaya gefe mai gidan. In ya gan ku tare ba zai haushi ba. Duk mai tsoron sharrin Iblis ya tsaya gefen Manzon Allah. In kana gefen Annabi ba kai ba shaidan, sai dai in ka bar Annabi. Shi ma karen kana barin mai gidan ka dawo kai kaɗai, haushi zai maka. To in kana gefen Annabi sallallahu alaihi wasallama ka tsira. To ku je ka tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga babban abokinsa Sayyidina Abubakar, ga babban aboki Sayyidina Umar. Allahu akbar. Soyayya ta isa. Abokai kuma sirikai. Annabi ya auri 'yar Sayyidina Abubakar. Annabi ya auri 'yar Sayyidina Umar. Ga su sahabbai, ga su halifofi, ga su abokai, ga su sirikai. Wannan girma ya isa. Amma abin mamaki, muna gani da yake wannan waya ta hannu ta zama jaraba. Ta zama jaraba. In ka ga dama yau sai ka naɗa kanka ka zama ɗan cikakken ɗan iska. Ka maƙala wani abu a nan ka zagi duk wanda ka ga dama. Ba abin da za a yi ma. In ka ga dama ka maƙale ta, ka yabi ko da fajiri ne, ka yabe shi ka ce wali ne. In ka ga dama wannan waya ta hannu, duk tsoron Allah mutum, in ka ga dama ka zage shi ka ci mutuncinsa. Kuma in kana buƙatar kasuwanci da ciniki, ta nuna maka yadda ake kasuwanci da ciniki. In kana buƙatar zumunci da sada alkhairi, kuma ta nuna maka yadda ake yi. Inda Alƙur'ani a ciki ma an zuba maka, ka karanta Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah. Wani kuma ya turo maka batsa da tsiraici da shegantaka. To haka in ka shiga Madina, kar ka yadda ka yi wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kawo wasa a Madina, ka yi wasa a Madina, ka kawo wasanni a Madina, tsinewar Allah da mala'iku da annabawa sun tabbata gare ka. Ba a wasa a Madina. Tsaya ka gaida Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ɗaga mun hannu, amma ina da wani guri da nake so in yi sauka. Ina son yi magana akan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wanda wasu yanzu suke zagin su ba ƙyar ba dalili, yan uwa. Sannan ina sha'awa in ji a hankalin waɗanda ba musulmi ba masu jin harshen Hausa. In dai suka gaya wa Annabi baƙar magana, ba su yi ma Annabi Isa alaihi salam ba su yi masa adalci ba. Wataƙila a mako na gaba za mu sake haɗuwa. Saboda haka ka tsaida ka gaida manzon Allah, assalamu alaika ya Rasulallahi, sallama gare ka ya masoyin Allah. Ka gaida shi yadda malamai suka koya maka. Sannan ka yi wa annabi, ka yi wa Sayyidina Abubakar gaisuwa, ka gaida kuma Sayyidina Umar. Nan annabi ne yake kwance, nan Sayyidina Abubakar, nan Sayyidina Umar. Sannan ka fita ka je Baƙi'a, wata makabarta ce ana kiranta makabartar 'yan aljanna. Sahabban annabi da yawa suna wajen, da iyalansa har da 'ya'ya. Halimatu Sa'adiyya ma da ta bashi nono tana wajen. Sayyidina Usman Zinnuraini shi ma yana wajen. Su a sai da Aisha ta suna gurin. Je kai musu addu'a. In kai addu'a ma kanka za ta dawo. ‘Yan uwa, muna da buƙatar addu'a a Najeriya. Mahajjata, muna da buƙatar addu'a. Ba kai addu'a ka samu kuɗi kawai ba, a'a, zaman lafiya da kwanciyar hankali babu irinsa. Muna da buƙatar addu'a a Najeriya. Hankalin manya yana wajen zaɓen 27. Waɗansu hankalinsu na inda za su ci abinci. Waɗansu hankalinsu na gurin da za su fake saboda miyagu. Kowa da irin yanayinsa. ‘Yan uwa, mu haɗa kanmu waje guda, mu roƙi Allah lafiya da zama lafiya. Yadda ake cinikin mutane kamar yadda ake cinikin dabba, Allah ka yaye mana. Yadda ake tare mutane akan hanya kamar yadda zaki zai tare barewa ko wani naman daji ya farautarsa, mu yi addu'a Allah ka yaye mana. Su ma masu yin, mu yi musu addu'a Allah ya sauke, Allah ya yaye musu, Allah ya raba su da shaidan da zuciya, su dawo cikin al'umma su zauna lafiya. Wannan jiha tamu ta Kano tana buƙatar addu'a, haɗin kan shugabannin nan namu na Kano, daga ɗan wa sai ɗan ƙani, sai maƙoci, sai siriki, sai amini, sai aboki. Ya kamata mu yi addu'a Allah ya haɗa kan shugabanninmu nan namu na Kano don mu zauna lafiya, ya dawo mana da tattalin arzikin ƙasarmu. Allah ka raya mana masana'antunmu na Kano da suka mutu, ya raya mana ruwanmu, ya raya mana gonakinmu, ya raya mana al'ummanmu, ya ji kan magabatanmu, ya raya mana zuri'a. Allah ya sa mu gama lafiya. Na gana ɗaga min hannu, sai mako na gaba in Allah yadda. Allah ya tsare mana lafiya da imani da addini. Alhazai, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya, Allah ya sanya mana alkhairi da albarka. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.